Mu ba mu da kuɗi gare mu balle mu ce za mu je mu siya wani abu mu ba ku ko a'a. Mu mun zo ne a yi tafiya wanda za a taimaka wa talaka. In ka gani za ka iya, sai ka shigo. Wannan tafiya ce wanda muna so mu ceci talaka. Mu tafiyar da muke ba ta kuɗi ba ce.
Ku ne jirgin fitan talakawa kenan?
Insha Allah. Duk talakan da ya ga zai iya, insha Allah muna nan mun kafa mun tsare bi iznillahi ta'ala. In ka ga ba mu hau wannan kujerar ba, to sai dai wani abu daga Allah. Alhamdulillahi, muna godiya wa Allah da ya nuna mana wannan lokaci. A duk da jam'iyyar nan dai an santa, duk wani abun da ya cancanta mu yi due process mun bi ta mun kammala. So yanzu a cikin sauran jam'iyyu gaskiya mu ba mu da wani issue da wayansu jam'iyyu suke samu. Musamman za ka ga in ka duba kamar other jam'iyyu suna da rikici-rikici a cikinsu, to mu kuma babu wannan. So muna fatan abin da muke so mu nuna kullum shi talaka ya duba wa ya cancanta ya zama masa jagora. Tunda dai duk baya sun dai gwada sun ga duk jam'iyyar da suka ba tun daga PDP har muka dawo APC, tun kafin ma ta haɗe. Talakawa dai duk sun ga iya gudun ruwansu. To mu yanzu abin da muke kira ga talakawa, mu ba mu da kuɗi gare mu balle mu ce za mu je mu siya wani abu mu ba ku ko a'a. Mu mun zo ne a yi tafiya wanda za a taimaka wa talaka. Saboda ba mu da kuɗin da za mu ce za mu siya abu mu ce mu ba wa talaka. In ka gani za ka iya, sai ka shigo. Wannan tafiya ce wanda muna so mu ceci talaka. Mu tafiyar da muke ba ta kuɗi ba ce.
Ku ne jirgin fitan talakawa kenan?
Insha Allah. Duk talakan da ya ga zai iya, insha Allah muna nan mun kafa mun tsare bi iznillahi ta'ala. In ka ga ba mu hau wannan kujerar ba, to sai dai wani abu daga Allah. Saboda duk abin da Allah ya tsara wannan daban ne. Duk abin da muke muna namu, amma Allah na nashi. Amma insha Allah wajen Allah muke nema wannan kujerar, sai mun kai shi.
Wasu za su ce ko ɗan takarar taku ma ba su sani ba. Shin waye ɗan takarar taku ma, sannan kuma wanne nagarta yake da ita?
A ɗan takararmu babban mutum ne, fitacce ne wanda an san shi a AA, wanda ya taka role fiye da yadda kuke tsanani. Kuma a yanzu Omoaje ya fito shine ɗan takararmu na AA, wanda duniya ta san shi, sauran 'yan siyasu sun san shi. Kai haba da ma ina ga satin baya da suka wuce sun zo sun neme shi a zauna, ya ce musu ba shi da lokaci yanzu da zai zama da kowane jam'iyya. Sauran jam'iyyu sun neme shi saboda rigingimun da ake samu a cikin sauran jam'iyyu. Ka duba kamar misali Kano, abin da ya faru da NDC, a sun yi losing ɗin kujeru wanda kaga bai tabbatar bai kamata ba. To mu ma muna nan muna ta fitika-fitikan ya za a yi mu ga mu ma mun karɓi kujeru, saboda mu yanzu har yanzu ba mu fidda Kano kamar mun riga mun karɓi, saboda 44 local government na Kano duk inda ka sani muna da wakilanmu, muna da ciyamomin da komai.
Kuna da ɗan takarar gwamna ne a Kano?
Muna da ɗan takarar gwamna, sunansa Abubakar Iliyasu. Muna da ɗan takarar gwamna.
Kuna ganin zai kai bantansa ya kada Abba Gida Gida, ya kada su shi Gwarzo da sauran?
Ai zai kada su tun ƙarfe 12 na rana zai kada su, saboda mutum ne wanda aka san shi mai jama'a kuma mai kyauta, wanda bai gazawa. Duk abin da aka ce ayyukansa na alheri za ka gani. Kai nan kusa ma ina ganin za ku ga abubuwan da ya yi a ƙasa.
Su sauran hannun jarirai ne da su?
A hannun jarirai ne mana. To za a zo da ka zaɓi mutum ya riga ya tafi Abuja ya manta da kai. Ai akwai su ga sunan da yawa wanda wani bai isa ya koma constitution ɗinsa ba. An zaɓe su riga sun wuce, su yi maka alƙawarin da ba za su cika ba, saboda suna ganin ai da suka zo zaɓe sun ba da wani abu, abin da suka ba da sun riga sun sallame ku.
Kar fa a ce kuma roman baka kuke wa malam talaka. Duba da 'yan siyasan nan sun jima suna yi wa talaka roman baka, sai sun tafi kuma sai ga ashe zaren ba kalar yadin ba ne.
A mu ba za mu yi wannan ba. Ai shi gaskiya ɗaya ce, daga inda sai ɓata. Mun riga alƙawari ne muka ɗauka, kuma an ce dole sai an gwada akan san na ƙwarai. Kamar yadda aka gwada shekaru nawa APC tana, PDP tana yi, sai ya share shekara 10 Kuma duk maimaici ake wata gaiwa talaka a ce gashi nan yayi haƙuri. To ai mu ma ina ga za a ba mu daman mu a gwada a gani. In alabashi ba mu cika burin da muka ɗauka ba, mu cika masa burin da muka ɗauka ba, kaga zaɓe mai zuwa ba sai an gaya ma ba. Kamar yadda muke gaya musu APC kasa zaɓe ta. To abin da suka yi shekara nawa suka yi, Buhari ya yi shekara 8 yana yi, ga wannan ya zo ya ɗora. Ai in har talaka za a yi a shekara 8 ba a yi maka abin da za ka ji daɗi ba, sai a wannan shekaran 2027 za a ce za a yi maka abu. Ai kaga wannan ya isa talaka ya shiga taitayinsa.
Saƙonka na ƙarshe.
To saƙon na ƙarshe ga talakawa ne again, da mu dai kamar yadda na faɗa can baya, su duba abin da ya cancanta su yi. Kar wani ya zo ya yaudare su da ɗan taliyarsa da magi ko da omo ko kuma da atamfa 'yan leda ɗin nan, a zo a yaudare ka a ce ma za a yi ma kaza, kar su yarda da wannan. Kuɗin su ne na 'yan Najeriya, su karɓa su cinye, amma su yi abin da ra'ayinsu yake so wanda zai taimaki talakawansu.